Hangen Dala ba shiga birni ba.
Na faɗa wa duk wanda yake magana a rediyo, na ce duk mutumin da bai bi a hankali ba zai halaka a siyasa.
Karba kanka asiri, maganar takarar shugabancin ƙasa kan ma ka fito.
Wai sa baki yake yi akan abin da ya shafe ni, ya shafi gwamnati. Me ya kai kaza sa bakinta a cikin gam?
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Tuni dai kallo ya koma sama dangane da wasu bukatu da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya gindaya wa jam'iyyar APC a matsayin wukar kogo da zai dogara da shi wajen tsallakawa jam'iyyar. Ko da dai gabanin jin yadda take wakana a jihar Kano, bari mu fara ratse zuwa jam'iyyar ADC mai musabaha da ita ma yanzu haka ke fama da kalubalen wanda za ta sanya a gaba a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasa. Idan za a tuna dai, jigajigan jam'iyyar irin su Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da ma wasu ɗaiɗaiku, ana ganin buƙatar su ta zo gudana neman tikitin takarar shugaban ƙasa a tsakar gidan jam'iyyar ta ADC, wanda ake ganin hakan ya bayu ga nuna wa juna yatsa, har sai da ta kai ga shi kansa Peter Obi na cewa ya kamata ya san matsayinsa tun gabanin tafiya ta yi nisa. Wannan dai ya sanya wasu 'yan jam'iyyar ta ADC irin su Auwalu Da'u Muhammad Jilawa na cewa bai kamata Peter Obin ya yi riga malam masallaci ba, domin kuwa zaɓen fidda gwani na nan tafi.
Muna farin ciki, ƙarfi ya ƙara haɗuwa guri ɗaya. Ya buɗe baki ya ce wai he an gaya masa za a bashi takara ko ba za a bashi ba. To ko mai girma Wazirin Adamawa da talakawan Najeriya suke son sa, kowa yake cewa sai Atiku, sai Atiku, ko shi bai ce he an bashi takara zai zauna a jam'iyyar ADC ba. Ya yarda lokaci zai yi, kowa ya fito ya zo ya nema wanda Allah ya bawa a mara masa baya. Haba mai girma Peter Obi, bai kamata kai haka ba. Mu talakawa muna hange ka taho ne a ce ta Najeriya da talakawan Najeriya. Mu wannan shi fa isa muke ta farin ciki. Amma yanzu kada sauka lalata wannan tsari. Mai girma Peter Obi, ka duba Allah, ka yarda cewar gyara ne ya kawo ka jam'iyyar ADC. Ga misali na biyu, in ka duba ko a nan Kano, mai girma Alhaji Ibrahim Little da kirjinsa ya cika da san ya zo ya gyara Kano, saboda gatari da aka ɗauka na siyasa aka sassara Kano, aka wargatsa ta, yake so Ubangiji Allah ya bashi dama ya kawo gyara a jihar Kano. Ko shi bai ce a bashi takara a jam'iyyar ACD ba, ko ya shigo ta ko kare zauna, ba wanda ya faɗa haka. Kuma talakawa suna tare da su. Abin da muke so da kai, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, lokaci zai yi na firamare election, ka dan kai ne ka sama nasara. Da mu da mai girma Wazirin Adamawa za mu bi ka. Mu abin da yake gaban mu, ceto Najeriya da ceto talakan Najeriya da gina ƙasa da gina ɗan ƙasa. Mu abin da muke so a demokuraɗiyya ta gaskiya, ta bawa mai haƙƙi hakkinsa.
Awalu Da'u Muhammad Jilawa kenan, ɗan jam'iyyar ADC daga gidan Honorable Ibrahim Alamin Little. Da wannan kuma za mu dawo nan Kano, inda iskar siyasar jihar ke ci gaba da kaɗawa, musamman a tsakar gidan jam'iyyar APC. Batu ne dai da ake ganin buƙatar tikitin takarar gwamna a tsakar gidan jam'iyyar shine musabbabi. Ko da dai a kallo irin na matashi Alin Shekarau Sharaɗa, Sanata Barau Jibrin ba ƙashin yarwa ba ne a jam'iyyar ta APC.
In ka ɗauko mai girma Sanata Barau Jibrin Maliyan nan, ina mai tabbatar maka a jam'iyyar APC, musamman a jihar Kano ɗin nan, in dai ka cire min irin su mai girma Kawu Sumaila, Allah ya ƙara masa lafiya, Barau ba shi da sa'a. Babu wani ɗa wanda ko kai takarar sanata ko kai ɗan majalisa ko kuma ka takarar shugaban ƙasa ma kai, in dai a jihar Kano kake, ya kake ka ce zaka taka mai girma Barau Maliya, ina mai tabbatar maka ya fi ƙarfin ka, kowa ya kai.
Wani ya ce Alin Shekaru kai ba ɗaya ba ne.
Akwai yaran da suka zamto ciki mai manta kyautar jiya. Ina mai tabbatar maka yaran nan mai girma Barau Maliya ya taimake su, waɗanda ina mai tabbatar maka ya ɗaga darajar su, ba wanda ya san su a harkar siyasa, ba wanda ya san su, amma ina mai tabbatar maka yau duniya ta san su, amma sun zo sun samto butilaye waɗanda ba su san menene harkar siyasa ba. Yau ka ɗauko mana harkar nan ta tsohon ɗan takarar santarar nan, su suke turo mutane suna cin mutuncin mai girma Barau. Yau yaran da kuke turowa, duk wanda kake gani kana turowa, yara ne yaran Barau, wanda Barau ya taimake su a harkar siyasa, wanda ba a san da su ba, ya ɗaga darajar su, amma yau su suke cin mutuncin mai girma Barau Maliya, wanda harkan nan yaran nan abokaina ne wanda suke tafiya a ƙasa. Amma duk wanda ka gani da mashin a gidan wancan tsohon ɗan takarar santarar ɗin, wallahi Barau ne ya taimake shi, amma yaran nan ba sa ganowa. Haka ka ɗauko mana wanda yake magana da yawun mai girma tsohon ɗan takara na santarar ɗin nan kansa, ba za ka iya kiransa a waya ɗaga ba, ba za ka masa message ya buɗa balle ma reply ba, ba za ka masa magana message a WhatsApp balle ya buɗa ya ce zai maka reply.
Ba wai iya Alin Shekarau Sharaɗa ba ɗan jam'iyyar PDP, hatta su kansu mabiya APC irin su matashi Salisu Ado Kwado na cewa duk wanda ya kwana ya tashi a jam'iyyar ya ci arzikin Sanata Barau Jibrin.
Barau mai kishin al'umma ne, domin Barau mai aikace aikace na raya ƙasa ne a jihar Kano, domin babu inda ayyukan Barau bai zaga ba a lungu da sako a jihar Kano. Sannan babu local government inda Barau bai soke kayan aiki ba a jihar Kano, domin babu inda zaka je a Kano ta Arewa ba ga aikace aikace na Barau ba. Amma ku wai haka an harka Barau ike yi, ba ku kishin al'umma, sai ciwon hasada ku itashi. To ina kira, ina jan kunne ga wayannan bayan Allah da suke taɓa mashi Barau Jibrin Maliya. Da aka mu a jihar Kano Barau muka sani, domin Barau shine mai aikace aikace na ƙasa a jihar Kano. Da haka ina kira Sunusi Kata Madobi da ka shigo kana taɓa mashi Barau, wuce a taɓa mutuncin a jihar Kano. Idan kuma ka ki, to fa mu rigima da mu da kai, salamu alaikum, domin ka goren gayya mu a jihar Kano mun karɓa, domin ka taɓa mana mai gidan Barau Jibrin Maliya. Ba anna Barau bai taimake ka ba a rayuwarka, menene Barau bai maka ba a jihar Kano? Amma saboda yanzu ka zama ciki mai manta kyautar jiya, ka zo kana taɓa mashi Barau Jibrin Maliya. To mu a jihar Kano Barau muka sani, ko kai Barau ko kai Baron Baram, domin ba za mu bari Barau iwofanta a jihar Kano ba, domin shine ɗan siyasa da yake bunƙasa portfolio ka game a jihar Kano. Ka gaya mana a jam'iyyar da Barau ake taimakon mutane sama da Barau, domin Barau shine yake bunƙasa ƴaƴan talakawa, yake mina su tankar ƴaƴansa. Amma ku wai hakan ce ba kwa so Barau ya fito ya taimaki al'umma. Barau ya ce a gaya muku yanzu ifara taimakon al'ummar jihar Kano, kuma ko ina raye ko ba raye za mu yi Barau godiya, mu gode wa Allah, mu gode musu, ko mu ce mu da Barau ya taimaki al'umma. Amma ku abin da ba kwa so ku kafa tarihin abin da za mu ruhi zuwa gaba. To don haka mu Barau muka fara yanzu a jihar Kano.
To amma duk da wancan gargaɗi da matashi Salisu Ado Kwada ke yi, bai hana Honorable Sunusi Kata Madobi dawowa ba da irin waɗancan ƙalubale kan batun wani aikin gada da ya ce ya kamata Sanata Barau Jibrin ya aiwatar, ko da dai ya fara ne da batun gwamnatin Kano.
A yau a halin da jihar Kano take ciki, an fitar da ita daga kanguna kala-kala. Mai girma gwamna ya fitar da ita, ya taimaki 'yan fansho, ya taimaki tsofaffin kansuloli, ya taimaki ma'aikata, ya taimaki gari, ya taimaki mata, ya taimaki maza, jari kala-kala shine muke so mu gani. Kwamar Ibrahim Waiya, abubuwan da yake na alheri, kwamina ya da labarai ko shi a jihar Kano ina son tabbatar ma babu yanda za a yi da shi. Amma shi ji yara ƙanana 'yan ƙodago wanda za a ba ku amana ku ci, kai da ka zo ka saka wuta ka kama ihu wai an maka wuta, an ɗauki ɗan tumuni an baka. To ni mai haɗan da wata madaha in ban da kihi dan kabo ne ni. Ina so in gaya wa Barau Jibrin wannan gada da ta tahi daga Gara zuwa Madaha zuwa Kwauro, ta wuce ta Rinjin Duna, ta tafi har garin Kabo, ta wuce ta tafi har Katsina, ita nake so in ga Barau Jibrin ya zo ya yi ya inganta. Ko miliyan nawa Barau zai raba a jihar Kano ko a Kano ta Arewa, to wannan gada ita ce ta kamace, domin ita ce hanyarsa ta ainihi, ita ce hanyarsa ta gadon gargajiya. Kuma na faɗa, Barau ba shi da sana'ar da ta wuce fawa, ya inganta fawa, ya taimaki mahauta. Kuma na faɗa, duk wani mahauci a duniya da yake yin sana'a ya ci arzikin Fulani. Ni Sunusi Kata na faɗa jinsin Fulani ne, ba Fulatani ne ni. Na gaji sana'a, kuma na gaji alewa, kuma na gaji noma, na gaji kiwo, kuma gashi ina siyasa. Amma dan kodago da kake cewa in ɗauki, to dan me zan ɗauko ma in ci in ba aiki mutumin da aka ci amanar masallaci? To waye kuma Sunusi Kata? Kai yaro ba girmi tuwon zaka ci ba, kai ba dan kowa ba, kai ba kowa ba, kai baka iya zancen ba ma, kai zancen ma baka sani ba. Wai a ce irin ku ne za ku zo ku ce to ka hana ai gadas, in ka isa a baka kuɗin gada ka cinye. Ai da ba kun ci kuɗin masallaci, in kun cinye ma na gada ai ba abun kunya ba.
Sai dai kuma Sunusi Kata Madobi na faɗin hakan ne lokacin da Sanata Barau Jibrin ɗin ke ci gaba da aiwatar da tagomashin alkhairi a sassan jihar Kano, wanda a kallo irin na tsohon sakataren ilimin ƙaramar hukumar Gwale, Malam Aminu Mandawari, na ganin na gaba ya riga ya yi gaba dangane da ayyukan alkhairi da sanatan ke yi a wannan jiha.
Kowa ya sani ranar Talatan nan da ta wuce, mai girma sanata ya kaddamar da ba da naira 20,000 20,000 ga mutum 500 a kowace local gamma da take senatorial ta Arewa. Zai zo ya ba da naira 20,000 20,000 a cikin senatorial ta cikin birni da kuma senatorial ta ɓangaren kudanci. Zai zo kuma tun daga February zuwa Disamba a ɓangaren senatorial ta Arewa. Zai zo duk wata za a ɗau mutum 100, za a dinga ba su jari na naira 100,000 100,000 don su je su za jari. Sannan mai girma sanata duka bai tsaya a haka ba, akwai injin taliya wanda za a ba mata guda 1,300 da fulawa ita ma 1,300. Sannan akwai injin markaɗe shi ma da za a ba su guda 1,300. Sannan akwai fridge da za a ba su shi ma guda 1,300. Sannan akwai ainihin mota irin tayan nan da zai ba da ita ta guda 100. Sannan akwai baburan hawa wanda za a ba hidimastoci da sauran 'yan acaɓa shi kuma guda 1,000. Sannan kuma akwai JC da za a je a local government ɗin senatorial ta Arewa, za a zaƙulo kwalabluka wanda kowane kwalab za a ba shi JC Za a ba shi bal, za kuma a ba su kayan wasanni nasu. Sannan akwai kekunan hawa wanda kuma ainihin mai girma Sanata Barau Jibril Maliya zai ba yara kusan 1,500 da kuma kayan makaranta, jakunkuna da shauransu. To irin wannan abubuwan na alheri shine abin da ya dace da za ku dinga yi don koyi da mai girma sanata, a'a ba ku dinga yin adawa.
Malam Aminu Mandawari kenan, tsohon sakataren ilimi a ƙaramar hukumar Gwale. Kuma da haka za mu leƙa ziyarar jaddada mubaya'a ga coordinator tsarin nan na Tinubu Renewed Hope Agenda na ƙaramar hukumar Tarauni, wato tsohon kwamishina Honorable Kabiru Muhammad, inda a wannan rana aka jiyo shugaban forum na shugabannin mazaɓin yankin a jam'iyyar APC, Alhaji Umar Rabiu, na wasu jawabai.
Mu a matsayinmu na shugabannin jam'iyyar APC na karamar hukumar Tarauni, kuma forum na karamar hukumar Tarauni wanda ni ke jagoranta, na ciyamomi da sakatarori, yau hadda tirejarori da youth leader, muka ga ya dace mu yi tafiya kafa da kafa mu zo har gida don mu taya ka murna akan wannan halattaccen ainihin appointment da ka samu, wanda waɗansu ma suke ganin su suka iya suna inkari da shi. Mun zo mu tabbatar musu da cewar su yi haƙuri, Allah ya riga ya yi. Da girma jagoran jam'iyyar APC wacce muke wakilta mutum 270 a ƙaramar hukumar Tarauni, mun zo da yawunsu da girmamawarsu da addu'arsu, muna cewa Allah ya kama maka gama lafiya. A madadin waɗannan mutane mun zo mu sake maka mubaya'a, duba da dattaku da kai kake yin siyasa islamiyya, siyasa tsabtatacciya, siyasa ta mutuntaka, siyasa ta darajar ɗan adam. Wannan ya kamata muka ga cewar mu 'yan jam'iyyar APC, musamman EXCO na ƙaramar hukumar Tarauni, Allah ya kama, Allah ya sa a yi lafiya.
Kammala jawabin Alhaji Umar Rabiu ke da wuya, sai shi ma coordinator tsarin Tinubu Renewed Hope Agenda 2027 na ƙaramar hukumar ta Tarauni, wato Honorable Kabiru Muhammad Tarauni, ya mayar da nasa jawabin.
Ba zan kushe ba a wannan guri sai ne godiya ta musamman jagoranmu, babanmu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR. Godiya ta musamman shugaban jam'iyya Prince Abdullahi Abbas, dan sarki jikan sarki. Godiya mai tarin yawa jagora na Malam Salihu Sagir Muhammad Takai. Ina alfahari wannan jagora nawa. Kuma muna godiya Distinguished Barau I. Maliya, Deputy Senate President, shine ya ba wa Malam Salu wannan kujera ta coordinator Renewed Hope a jihar baki ɗaya. To mai girma sanata, abubuwa da kake na alkhairi, muna fata Allah Ubangiji Allah ya ba mu bukatunka. Allah Ubangiji Allah ya baka gwamnan jihar Kano. Ika kana riƙe jam'iyya, kana taimakon jam'iyya, kana kula da yan jam'iyya. Allah Ubangiji Allah ya ƙara yau arzikinka, Allah kuma ya cika idini. Godiya ta musamman ga kuma shugabanmu, jagoranmu a wannan karamar tamu, wato dattijan arziki Alhaji Talla Muhammad Mai Unguwa. Dattijan arziki, Mutumin kirki wanda yake siyasa sun ga jiya sun ga yau, kuma za su gani Allah yadda.
Kowa sai ya zo. Sun ga shekaran jiya.
Allah kuma ya ƙara ba shi lafiya. Godiya ta musamman ga Comrades OAN MNI Hafiz Ibrahim Kawo. Ta musamman dan uwana, ƙanina, aminina, abokin tafiya, jarumi na matashi na matasa, kowa naka shine Honorable Abubakar PA.
Honorable Kabiru Muhammad Tarauni kenan, tsohon kwamishinan komai da ruwanka a jihar Kano. Kanan da jagoran ƙungiyar Abba Dingayi na jihar Kano, wato matashi dan miji Suya Gora, ke cewa ayyukan raya ƙasa haɗi da jin kan al'umma na ci gaba da gudana sakamakon kamun lodayin gwamnatin Kano ƙarƙashin tsarin Kwankwasiya.
Mai girma gwamna, muna gode maka godiya ta musamman. Duk wani mutum da zaka ji ya ce wai akwai rabuwar kai tsakanin mai girma jagora da mai girma gwamna, to mukiya jihar Kano ne. Mutane ne ma wanda a siyasance man ka ka duba ba su san mai yake damun su ba. Domin mu fa duk wani mutum da zaka ji ya ce shi masoyin gwamna ne a wannan tsarin, at least mai girma gwamna da mai girma jagora sun kai wajen shekara 40 suna tare suna mu'amala ta arziki. Yau sai yanzu da kaga gwamna ya samu wani tsayi ko wani mukami zaka ce jagora baya son gwamna, ko ka ce Abba baya son jagora. Kaga wannan in kai wannan ma ya kai da kanka.
Wai abu ne a zahiri da ake gani ga misali, kuma isku iku din ana ganin kamar yadda wasu ke.
Ja'in ni fa na faɗa wa duk wanda yake magana a rediyo, nace duk mutumin da bai bi a hankali ba zai halaka a siyasa, zai faɗa rijiya gaba dubu. In dai har zai shiga rigima ko zai yi wata magana tsakanin mai girma gwamna ko mai girma jagora, tare muka gansu. Saboda haka duk wani mutum da aka ji ya zo ina karambani wai shi jan wuya ne ko masoyin wane ne a cikin su, to wallahi zai halaka a siyasa.
Dan maji a ina yake?
Ni fa magana ake, ni da mai girma gwamna da mai girma jagora duk ɗaya ne a gurina. Saboda haka a wannan gaba ma kaga akwai mutanen mu yan gwagwarmaya, yan kishin ƙasar suke taimakon tsarin nan. In ka ɗauko Alai Mustapha Tinubu Ciranci, kaga a wannan gaba dole mu gode masa, dole mu yaba masa. Domin mu duk wanda yake yin abin da ya dace za mu yaba masa. Idan muka ga mutum ya sauka daga layi, za mu gaya masa mu ce ya sauka daga layi. A ƙarshe kuma ja'in akwai Faran aiki wadda muka je da ɗan majalisar tarayya na Kura Madobi Garin Malam lokacin yana kamfen a Madobi Local Government a mazaɓata ta Gora, wanda titi ne wanda ya tashi tun daga mazaɓar Gora ya tafi Sabon Gari, ya tafi Goburawa, ya tafi Katsinawa. Wannan gada ce wadda aka yi alƙawari za a yi. To mai girma ɗan majalisar tarayya, ko da a ce ba a yi wannan aikin ba, a zo a yi mana muhimmin aiki kamar yadda ka je kai a Kura ko a Garin Malam.
Ficewar ɗan majisuya Gora ke da wuya, sai ga takwaransa matashin Kwankwasiya Isaac ɗan Labaran na ɗorawa kan samun tagomashin alkhairi da ya ce yana ƙaruwa ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, har ma ya shigo da saƙo a madadin kwamishinan ruwa Honorable Umar Haruna Doguwa.
Musamman jiya da aka tallafa mata sama da 5,200, wannan kuɗaɗe na tallafi na dogaro da kai, kowace mace naira 50,000 50. Sannan muna gode ma mai girma gwamna yadda aka ba da umarni a ƙananan hukumomi 44 yadda za a tantance ɗalibai domin a tallafa musu sama da ɗalibai guda 10,000. Sannan ina so in yi amfani da wannan damar in bayyana gayyata ta ga kwamishinan ruwa Honorable Umar Haruna Doguwa, na gayyatar ɗaurin auren ɗansa Honorable Abdulrashid Ruwan, shugaban ƙaramar hukumar Doguwa, da zai angwance da amaryarsa Fatima Sulaiman Daɗin Kowa, wanda za a gabatar ranar Juma'a bayan sallar Juma'a 1:30 a masallacin Bilal Masjid da ke Karkasara. Wannan sako ne daga Alhaji Rayyan Asada, Chairman Land Committee, sannan kuma da Alhaji Nasiru Shere Dan Abacha, Financial Secretary na NNPP ƙaramar hukumar Doguwa. Sun ce ana gayyatar mashahurin ɗaurin aure na shugaban ƙaramar hukumar Doguwa Abdulrashid Ruwan da za a gabatar a Karkasara, masallacin Bilal, ƙarfe 1:30. Muna gayyatar manyan 'yan siyasa da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki, wannan ga wanda bai samu katin gayyata ba.
Da batun na Isaac ɗan Labaran za mu leƙa ƙaramar hukumar Rano, inda hadimin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Suleiman Muhammad Kurmi ke cewa sun gani a ƙasa a jagorancin Honorable Naziri Ya'u Rano.
Yadda yake malalo ayyuka na alkhairi lungo da saƙo a ƙaramar hukumar Rano, yadda yake taimakon al'umma a gida ne, a ofis ne, a ko ina ne, yadda yake ƙoƙari ya ga kowa ya biya masa buƙatar su daidai gwargwado. Muna godiya ga Allah da ya bamu wannan zakakurin shugaban ƙaramar hukumar Rano, Honorable Malam Nazir ya Kifi Musulman Nama. Sannan kuma muna godewa shugabanni da kansiloli da daraktoci da kowa da kowa, duk wanda yake riƙe da madafun iko a ƙaramar hukumar Rano, yadda ya yadda ya lamunce ya mika wuya ya tabbatar Honorable Malam Nazir ya Kifi Musulman Nama mutum ne na gari sahihi, yadda ya riko kowa da kowa. Wanda ya yadda ma a baya Honorable Malam Nazir ya mai laifi ne, yanzu ya yadda cewar ya gane cewa ba shi da laifi. Alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wataala. Malam Nazir ya, ka ci gaba da shimfiɗo ayyuka na alkhairi lungo da saƙo da suke mazaɓin mu guda 10 a ƙaramar hukumar Rano kamar yadda ka ɗauko a baya. Kuma gashi nan ma mun ji mun gani, kuma sannan gashi nan za a zo a ci gaba da ayyuka da ma wasu da aka bijiro da su za a yi ake kan yin su yanzu da kuma waɗanda za a gabatar da su yanzu. Muna godiya ga Malam Nazir Yawo. Sannan kuma muna godiya ga mai girma gwamnan Kano da sahalewarsa wannan shugaban ƙaramar hukumar Rano yake malalo ayyuka na alkhairi. Kai mu fa a jihar Kano da Allah ya sa duk ƙananan hukumomi kamar yadda muke haka suke, da mu ce ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mun gode wa Allah subhanahu wataala, sannan mun gode wa mai girma gwamna yadda ya yi mana alƙawarurruka. Gashi nan aikin ruwan nan ana yin sa a ƙaramar hukumar Rano. Mu Injiniya Abba Kabir Yusuf da yadda ya sa kafarsa a siyasance, to a zai samu al'umma ƙaramar hukumar Rano.
Suleiman Muhammad Kurmi na nuna gamsuwa ne da shugabancin ƙaramar hukumar Rano, lokacin da su kuwa wasu ahalin ƙaramar hukumar Bunkure ke cewa sun gaza gani a ƙasa, domin kuwa a cewar Najashi Amsala Karwai, tana baya fa shine roƙo.
To na yi ji wani ɗan daka soyi ya fito ina wasu maganganu akan Ustazi Mai Gaskiya, akan irin bayanan da ya fito ike farrake Baba Mai Gonar Ruwa. Ai Ustazi Mai Gaskiya ɗan jam'iyyar NNPP ne. Haka shi ma Baba Mai Gonar Ofa ɗan jam'iyyar NNPP ne, kuma dukkaninsu Madugu ne i kawo su. To amma a wannan gurin Madugu ɗaya mutanen Bunkure sun karɓe shi, wanda ya fito yake faɗar gaskiya, wanda ya ansa sunansa Baba Mai Gaskiya. Wannan magana da ka fito kake faɗa Ustazu, muna tare da kai, mu 'yan jam'iyyar APC ne, amma mun san cewar Bunkure an yi mata zaɓen tumun dare, domin Baba Mai Gonar Ofa baya tare da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin duk mutumin da yake tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kamata ya fito ya dinga kyautatawa al'umma kamar inda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake kyautatawa mutane. Wanda an samu sabanin wannan kujerar, wanda ya gada akan wannan buzin Honorable Abdul Umar Nadabo, Baba Mai Gonar Ofa ka kasa kamanta irin abin da mai girma Honorable Abdul Umar Nadabo yi. Mai girma Honorable Abdul Umar Nadabo, a duk watan duniya ana cire kuɗi naira 4,039,000, ana taimaka sama da mutum 230 daga SA zuwa PA zuwa Kafar cikin gwamnati, fulogan ciyaman ana taimakar su. A cikin haka mai girma shugaban karamar hukuma ina iya ɗauko kuɗi naira 100,000, 80,000 a je gidan suna, gidan ɗaurin aure, gidan dubiya, ana jika makoshin 'yan jam'iyya. Wannan abun shi mai girma Honorable Abdu Umar na Daba'i a lokacin da ya samu dama, an sai makabartu, an sai gidaje, an gyara makarantu, an sai makarantu, an gina makabartu. Me za mu fito mu gaya mai girma ciyaman Abdurra'u Umar na Dabo? Ai sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma gashi yanzu guguwa ta taho, za a haɗa a jam'iyyar APC. Na tabbata baba mai gonar ƙofa ka ci taliyar ƙarshe. Idan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo, na tabbata zai buɗe idansa i duba i kallaci mutanen da suka taimaki mutane dan shi ma i taimake su.
Najashi Amsala Karwai kenan, ɗan jam'iyyar APC. A jam'iyyar NNPP kuwa, cikin dambarwar da ke faruwa a tsarin Kwankwasiya, aka jiyo matashi Hamisu ɗan Kolo na wani martanin siyasa tare da mamakin yadda wasu ke zama ciki mai manta kyautar jiya.
Yanzu Mustapha Tinubu, wannan maganganun da kake yi akan mai girma gwamna ya kamata ka zo ka yi. Mun ce ma kar ka bi jagora, mun ce ma ka bi mai girma gwamna ne, duk babu ɗaya. Mai girma gwamna da shi da jagora abu ɗaya ne, kuma muna fatan alkhairi a gare su. Amma tambayar da muke so mu yi akan ka, mai girma Mustapha Tinubu, kwamishinan yaɗa labarai approval nawa ya yi maka a wannan ma'aikatar tasa? Mai girma Mustapha Tinubu, approval nawa aka yi maka a SSG office? Mai girma Mustapha Tinubu, muna da tambaya a gare ka, wai lokacin da EFCC ta saka a gaba, wane ne ya karɓo belin ka? Tambaya ce. Mai girma Mustapha Tinubu, wai lokacin da anti corruption ta sako ka a gaba, wane ne ya ce a ƙyale ka, wani ne alfarma ya karɓo belin ka a anti corruption? Kaga Mustapha Tinubu, idan dai zaka taba mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, to zaka ji mu, za ga mu. Nan
Yaushe ya taba gwamnan ne wai?
Yanzu ka zo kana magana wai baka amfana a gwamnatin nan komai ba. Yanzu approval nawa aka yi maka a information?
Menene mukamin sa misali a cikin gwamnatin?
To a Mustapha Tinubu ya fi masu mukami 100 samun alheri a wannan gwamnatin. Wai
Duka waɗannan abubuwan da kake cewa an bashi kaza, an masa kaza, kana da hujja, kana da shaida?
Ya zo ya ce min ba haka bane ba. An masa approval guda nawa? Mustapha Tinubu, approval nawa aka yi maka a SAG office? Ka manta alherin da halaccin da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru su ya maka?
Da yake matashi ya musu ɗan kolo ya kawo mu gabar dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan Kwankwasiya da ake ganin tuni tsarin ya fara rabuwa zuwa gida biyu. Ko da dai wani jawabi da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya yi na yarjejeniya gabanin zuwa APC, ana ganin sun buɗe wani sabon babi a siyasar Kano. Har ma a wannan rana Dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo da wani karatun baya.
Kai jama'a, wato wannan shine ciki mai manta kyautar jiya. Rabiu Kwankwaso, ka manta muna Wudil ana yaye ɗalibai wanda suka yi digiri digiri, sai muka ga Buhari ya zo da marigayi Musa Gwadabe da Bola Tinubu da shugabannin jam'iyya gaba ɗaya sun zo suna neman zawarcin mu, kuma sannan suka gaya mana cewar duk wanda ya higo, inda gwamna ne sabo, shine jagora. Da can da aka kafa jam'iyyar, ai da shekaru aka kafa tsohon gwamna, aka ce in babu gwamna sabo, tsohon gwamna shine jagora. Shekarau ya zama jagora, amma da ka ansa kira ka higo da mu, baka zama jagora ba. Kana higo duk abin da za a bai ka san gwamna wanda higo, ka fi kowa sani, domin kai ka amfana da farko, ka zamanto kai 51 naka ne, mu kai 49 na sai Shekarau ne. Amma Shekarau ya gaba zai iya bai koma PDP ya baka. To saboda haka ni shawar da ke baka ta ƙauna ta soyayya, ka biyo ɗanka Abba, ka higo cikin jam'iyyarmu ta APC don mu tsira da mutuncinmu gaba ɗaya da kai. Saboda an ka kula kai fa ƙuri'a ka an riga an ga nauyinka, ƙuri'a miliyan 1. To yaushe za a ban mai ƙuri'a miliyan 6, ko za a ban mai ƙuri'a miliyan 7 a ɗauki mai miliyan 1? Karba kanka asiri. Maganar takarar shugabancin ƙasa kan ma ka fito, ku higo cikin jam'iyyar mu ta APC da gwamna, in ya so 2007 ka samu minista, wannan shi yafi. Amma Abba, Allah ma albarka, duk inda ake son biyayya ta Abba ya kai yaro a ce aguguwar Buhari ai firamare ilahin ya ci sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya, kai ka je kana neman shugaban ƙasa, Buhari ya kada kai, amma ya dawo ya ce yana jin kunya ya tafi Abuja, Sanata Rabiu Kwankwaso yana ƙasa, baya son haka. Ya tafi kai ban ma kai ka tafi ka bar shi a ƙasan. To kuma dan yanzu za a higa jam'iyyar APC, ka san in Abba ya higa shine jagora, to Abban ne baka so ya zama jagora.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan. To amma a wurin Ibrahim Amas Flyover na cewa tsarin Sanata Kwankwason shine abin bi, musamman a halin da ake ganin yankin Arewa ya tsinci kansa a wannan lokaci.
Akwai wata wacece Sardauna Madugu, ikon Allah ne. Mai gidanki wanda jirgi ya taba tasa aka kai ɗalibai suka karatu ƙasar waje? Mai gidanki da kike gadara, waye ya je ibtila'i ya samu mutanenmu a kudu ya je kai ɗauki domin a yi musu adalci? Sadaka rana ta fito, tafin hannu ba iya rufe ta. Saboda haka lokacinsa ne daman ashe da ke da ire-irenki tunanin da kuke yi. Saboda haka a ce Madugu ya kasa, domin shine madogara mu yan arewa, Madugu ne mafitanmu, shine waluratahu wata ankarahu ya sa mu a gaba, kuma a ƙasa al'amura na alherinsa yake gudanawa. Kuma idan kin sake zuwa kin ce wani abu akan Madugu, mun dogara da Allah. Kuma mu 'yan Kwankwasiya ina kira wanda ba su da madafan ikon su yi haƙuri. Sai da haka in Allah ya yarda, bayan wuya sai daɗi. Mun dogara da Rabi'u Musa Kwankwaso, ikon Allah a siyasance, domin shi yake yi dan na ƙasa, wanda da kunne na naji ya ce shi burinsa a ce na ƙasa da shi ya kai shi ko ya wuce shi ba. To idan ba shi ba kuma banda irin gaya min kaf a jihar Kano ko a Najeriya, wanne gida ne ya laisin din nashi? Idan san zuciyarsa yake yi sai ya
Ba wai iya Ibrahim Amas Flyover ba da ke martani ga ahalin siyasar gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, shi kansa jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cikin wasu jawabai an jiyo shi na mamakin yadda ake yi musu katsalandan a harkokin da ke faruwa a siyasar Kwankwasiya.
Ba shi ba ko ban ji labarinsa ba. Sai kwanan nan sai na gan shi a social media. Yadda ma na gane shi shine riƙe murya. Yanzu ya daina zancen jam'iyyar PDP, wai sa baki yake yi akan abin da ya shafe ni, ya shafi gwamnati. To irin wannan, me ya kai kaza sa bakinta a cikin gam? Me ya shafe ka? Wannan dai da yake maganar bai taɓa cin zaɓe a jihar Kano ba. Ni nake gaya muku, kun ga su kuma gaya ba su taɓa cin zaɓe. Kuma an zo ba na mantawa ita kanta wannan zaɓen da aka yi na 2023, ba mun ba shi tiket ba. To ina jin duk tsallaka rijiyar da ne ta baya, ba zan iya tuna rijiyar da na tsallaka lafiya kalau ta baya ba kamar wannan tiket ɗin da ya tsallaka hanya ita. Da Allah ya sa ya ci zaɓe, ai ina gaya muku kuɗin nan da yanzu fuskokin ku ba sun koɗe. Saboda irin cika baki da barazana da za a yi da su ne 'yan siyasar Kano, su ne shugabanni, su ne kaza, wannan ya salam.
Jagoran ɗariƙar Kwankwasiya kenan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.